Idan ka fara tambayar kanka, tambayi kanka ya kai ɗan uwa, ita wannan demokaradiyya da ake ta magana demokaradiyya, har ma ana so a yi yaƙi saboda a kare demokaradiyya. Tambaya ita ce, wannan demokaradiyya me ta taɓa ba al'umma na alkhairi? Me ka sani na alkhairi wadda demokaradiyya ta kawo al'umma? E, banda rashin tsaro da fitina, wannan ba sai ka faɗa ba, domin wanda yake cikin abu ya fi kowa sanin abun. Banda rashin tsaro da fitina, ka duba lokacin da ake mulkin soja a Najeriya, daga nan sai kai tafiya da daddare har Legas hankalinka kwance, ko ba haka ba ne? Amma a yanzu fa mutum na rabuwa da gari ana iya sace shi. A nan cikin garin Abuja inda shugaban ƙasa yake, da ka rabu da gari kafin ka kai wani ƙauye ana iya sace mutum, a ce ya ɓace ɓat, kuma labarin kenan, ba ka sake jin wata magana. Wanda wannan ba daidai ba ne. Ita wannan demokaradiyya za ka iya cewa banda ƙarya da yaudara mai ta ba al'umma, mai ta ba al'umma, banda yunwa da talauci. A wannan satin ya kai al'umma suna fitowa suna zanga-zanga saboda yunwa. Duk kun gani ai, to farawa aka yi. Saboda ana faɗawa shugabanni, ana faɗa masu amma kunnensu baya ji, ko ko a'a suna ganin wasa ake yi. Duk wanda yake ganin yana kan wata kujera tun daga kansila har shugaban ƙasa, ya sani an yi shugabanni da suke da ƙarfi, an yi shugabanni wanda zanga-zanga da hayaniyar al'umma ta tafi da kujerunsu. Idan kana takama da soja, ko kana takama da 'yan sanda, ko kana takama da abin da kake takama da shi, ba mai iya faɗa da 'yan ƙasa. Idan 'yan ƙasa suka ce a'a, a'a ne. Malamai ne suke wa'azi suna hana 'yan ƙasa tawaye, da tuntuni wannan magana ba ita ake yi ba, saboda bala'in da ake ciki a Najeriya ya kai bala'i. Idan ko za a fito a gaya wa 'yan ƙasa ku yi haƙuri a danne su, to ku kuma dole a gaya muku gaskiya cewa ku duba bayan Allah nan fa, ku ba ku layin mai, ba ku shan wahala, ba ku awo, ba ku jin jiki, ba ku san halin da al'umma suke ciki ba. Ko ɗazu ina kallon wani dattijo daga wani ƙauye yana yin kira al'umma ta shiga yunwa. Wani ɗan uwa ke gaya min a garinsu gona ake zuwa tun tana ɗanya, masara tana jikin kara, a yi ciniki a sai gona gaba ɗaya. Sai da aka tsawata mutane su daina yin haka kafin aka bari. Halin da ake ciki ya wuce da kake tsammani. Wannan ita ce gaskiya ko da ba a son aji. Don haka mu dai demokaradiyya in ma tana da rana, mu a nan Najeriya dai ba mu ga ranarta ba. Sharrinta dai muka sani zuwa yanzu, sharri. Allah ya tsare mu. Idan ka ce ai an yi hanyoyi, malam, hanyoyin da sojoji suka yi mu a Najeriya ya fi wanda 'yan siyasa suka yi a Najeriya. Wannan hanyar da ke tafiya daga Abuja zuwa Kano ba Babangida yi ta ba? Lokacin ramuka ne da rafuka da kwazazzabo, a haka aka yi hanyar a cikin kwana nawa? Amma wancan da ya ƙetare shekara 8 an yi hanyar, ba sai ƙarya ba. Hanyar mutum nawa ta ci kafin a gama ta? Haɗari nawa ake tsakanin Zaria Kano? Haɗari nawa ake tsakanin Zaria Kaduna? Ko ɓangaren yanzu dubi Bauchi Gombe, hanya ta yanke, nan ba Najeriya ba ce? Ka ce za ka yi hanyar jirgi zuwa Nijar, wa ya aike ka? Ga nan wurin babu abin nan. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka dole abin da ke damun al'umma a faɗe shi, kowa kunnensa ya ji. Allah ya gyara zuciyarmu. Daga ciki, duk wanda ya kalli abin da ke tafiya a wannan satin, abin bakin ciki ne, abin bakin ciki ne, babu ko shakka. Kowa ya sani musulmi suka zaɓo wannan gwamnatin, amma an tashi rabon ministoci da mukamai, musulman sun ƙare a 'yan aike, 'yan aika. Duk wanda ka ji an ce minister of state, ihun ka banza ne, bai da wani amfani. Kuma abin da aka yi kenan. Can ɓangaren Kano nan ma ɗan aike, 'yar aike aka bata. Can Zamfara ma ɗan aike aka bashi. In ka zaga duk gefen mu 'yan aike ne. Ba abin da aka shirya a yi da mu, babu shi. Kuma mu ɓangaren mu ya ba da ƙuri'ar da aka ci zaɓen, amma kuma 'yan aike aka tsaya. Shi yasa idan an gaya wa mutanen mu su riƙa sauraron abin da ake gaya masu. Yanzu wa gari ya waya?
Eh? Idan ka ce Muslim Muslim, a cikin minista tara da aka ɗauko daga yankin Yarbawa, minista tara, biyu ne kawai musulmi, tara, takwas, abin nan bakwai duk arna ne, guda bakwai duk arna ne. Ina Muslim Muslim a wurin? Ko a yi kura da shan bugu gardi da amsa kuɗi, mai zaɓe daban, mai abin nan daban. Malam, yanzu mutane duk ƙasan ma an koma kan masifar da Allah ya ɗora wa Abuja. Ba a tashi ba Abuja jagoranci sai da aka dubi mutumin da baya ƙaunar musulunci, baya ƙaunar arewa, baya ƙaunar musulmi. Eh, mu abin da shugaban ƙasa ya mana dai a nan Abuja kam ya zalunce mu, kuma ya ci mutuncin mu wannan mutumin da ya kawo. Wannan shine fahimtar mu, don a san mutum a san cinikin shi. Ba mu maraba da shi, ba mu maraba da shi. Mutumin da zai yi tsaye a jiharsa a rusa masallaci yana kallo, ya yi tsaye a jiharsa a kori waɗanda ba 'yan yankinsa ba, bai cancanta a bashi shugabancin garin da ya ƙunshi kowa ba. Abuja babu yaren da babu, babu ƙabilar da babu, babu addinin da babu. Ashe Abuja tana buƙatar mutum mai hankali da hikima a matsayin jagora. Idan ba haka ba, al'amarin ba zai yi kyau ba. Amma dai wanda aka jefi mutane da shi ittifaƙan, hatta mutanen ɓangaren shi suna murna, sun san zai ci mutuncin musulmi. Allah ya gyara zuciyarmu. Shi yasa aka ce wanda bai ji bari ba to zai ji abin da zai ji. Kuma jiki magayi, ba yadda ba mu gaya wa al'ummanmu ba, mun kwatanta musu tun muna musu shagube har muka yi wa al'ummanmu baro-baro. Wannan tafiyar ta Muslim Muslim ƙarya ce, cutar ku za a yi, da musulunci za a raɓe a yi ƙarya a cuce ku. An nuna wa jama'a, amma da ba su ji ba, a cikin wata 48, wata 3 kawai aka yi. Yanzu mutane sun daina neman a yi musu hanya, amma ba su abinci. A wata 48, wata 3 kawai aka yi, al'umma ta riga ta ruɗe. Tukuna saura wata 45 gaba. A ci gaba da addu'a. Wannan shine sakamakon taurin kai da rashin jin magana da rashin kallon abin da ya dace. Wanda ya san cewa yana iya faɗa a ji tun da wuri kamata a faɗa. Waɗanda suke da ɗan alamun amfani a arewa sai da aka tabbatar ko gwamnatin ba su shiga ba. Ba a jin kunya, shi yasa akwai wanda bai jin kunya in ya tashi maka illa, bai jin kunya shi. Zai iya gwada maka ɓangaranci, zai iya gwada maka bai yi da kai. Wannan matsala ce gare mu. Shi yasa muke ce muku demokaradiyyar nan mu ba a bar kirki bace a wurin mu, don ba mu ga amfaninta ba, ba mu ga ranarta ba. Cutar da al'umma mu ake ba dare ba rana. Allah ya gyara zuciyarmu. Ya ku ƴan uwa masu daraja, mu sani tsarin musulunci ne kaɗai ya zo da adalci, kuma ya kwaɗaitar a yi adalci a kowane zamani, kuma a kowane wuri, kuma tare da kowane mutum. Allah ta'ala yake cewa ya ku masu imani, ku tsayu tsayin daka kuna masu shaida akan adalci domin Allah, kar ku bari kin wasu mutane ya hana ku ku yi musu adalci. Shi yasa muke so ya ku jama'a a samu shugaba musulmi, bayan shugaba musulmi wanda ya san abin da yake yi, wanda zai yi jagoranci babu zalunci, wanda zai yi jagoranci ba tare da ya gwada ɓangaranci ba ko yanki, ya yi abu saboda Allah don al'amura su yi kyau. To kaji wannan sai dai mu yi ta ƙara maimaitawa. Wata rana sahabin manzon Allah Annu'umanu ɗan Bashir yake ba da labari, ya ce wata rana babana ya yi min sadaka da wani ɓangare na kuɗinsa. Haka kawai babana ya ɗau kuɗinsa ya bani kyauta. Sai mahaifiyata ta ce a'a, ban yadda da wannan sadakar da kai ba sai idan annabi ya shaida. Ya halatta kana da yara da yawa ka ɗau kuɗinka ka ba wani, ko ka ɗau gida ka ba wani, ko ka ɗau mota ka ba wani, ka ƙyale sauran 'ya'yanka. Ni dai na fi son a tambayi annabi. Eh, mace fa nan take ya tafi wurin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce a fa'alta bi waladika hadha kullihim, duka ‘ya'yanka ka ba su irin wannan kyautan, abinda ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan? Ya ce a'a, wannan kaɗai dai na ba. Sai annabi ya ce ittaqullah, to ku ji tsoron Allah, wa adilu fi auladikum, ku yi adalci a tsakanin ‘ya'yanku, ku yi adalci a tsakanin me? ‘Ya'yanku. Idan shugaba ne kai, duk wanda kake shugabanta sun zama me?
Sun zama 'ya'ya a wurinka. Kai ne matsayin uba, don shugaba uba ne. Kar ka ba wane ba ka ba wane ba. Kar ka ba wane da yawa ka ba wane kaɗan. Kar ka nuna ma wane ba ka yi da shi. Ba a haka matuƙar kana jagoranci. Babban malamin addinin Musulunci Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa, ya ce duk wanda ya ce Musulunci addini ne na daidaito, addinin equality, in ka ce Musulunci addini ne na equality, ya ce to baka faɗi daidai ba, kawa Musulunci kuskure. Musulunci ba addinin equality ba ne, addini ne na justice. Adalci daban. Ka je ka duba menene difference between justice and equality. Akwai inda in kai applying equality ka yi zalunci. Kuma ko da yaran ne, akwai wanda zaka ba malmala ɗaya yanzu ya cinye ta, akwai wanda sai ya ci so 10 bai cinye ba, dan ba cin su ɗaya ba. Yaranka da babba da ƙarami, in kai musu yadi bibbiyu, ɗaya zai masa yawa, ɗaya zai masa kaɗan. Ashe sai a ɗinka ma wannan daidai shi, a ɗinka ma wannan daidai shi. Wannan shine mai adalci kenan. Don haka duk wanda ya ce Musulunci addinin daidaito ne a ko'ina, yawa Musulunci kuskure. Addinin Musulunci addini ne na adalci, addini ne wanda yake haɗa abubuwan da suka yi daidai, inda ake buƙatar daidai ya ba da daidai, inda ake buƙatar bambanci ya bambanta. Haka Musulunci yake. Wannan yana buƙatar yadi 5, wannan yana buƙatar yadi 2, wannan yana buƙatar malmala 2, wannan yana buƙatar malmala 1. Ba zai yiwu ka ba su iri ɗaya ba, domin ba ka yi adalci ba. Idan kai haka ba ka yi adalci ba. To kaji, dole sai ka lura babu wani harafi da ya zo cikin Alƙur'ani da yake gwada cewa Musulunci ya ce a yi daidaito. A'a, abinda Musulunci ya ce a yi shine mai adalci. Allah ya tambaye mu ya ce idan ya saka doka cewa ga yadda za a yi, a antum a'lamu amillah, ku kuka sani ko Allah ya sani? Da ku da Allah waye masani? Waye halicci dan adam? Waye san tsarin da zai iya tafiya da dan adam? A wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala ga abin da yake faɗi, yake cewa ala ya alamu man khalaqa, shin wanda ya halitta ba shi ya san dokar da ta dace da halitta ba? Yanzu don Allah ka duba abin da aka yi jiya ne ko shekaran jiya, kila da misali ne ko za a gane me ake ciki. An ce an ware ko biliyan 5 ne, kowace jiha an bata biliyan 5, wai a rage raɗaɗi na cire tallafi. Wannan ƙarya ne. A dawo da tallafin tunda an gaba inda za a. Idan da ba mu amfana, yanzu mun gane muna me. Kai har yanzu baka gane kana amfana ba. Inda kake zuwa naira 100 yanzu 300 kake zuwa ko 500. Ashe kana me? Ashe kana samun tallafi. To tunda an riga ana son kuɗin tallafin a cinye su, an cire tallafin. Wai yanzu an ba kowace jiha naira 5,000, biliyan 5, sorry, biliyan 5, naira biliyan 5 kowace jiha. Muna so mu tambayi wanda ya raba wannan kuɗi, idan shugaban ƙasa ne, idan majalisar ƙasa ce, ko ma wa ya raba wannan kuɗi, ga tambaya gare shi. Jihar Kano tana da ƙaramar hukuma 44, Bayelsa tana da 8. Idan aka ba su biliyan 5-5, akwai adalci? Tambaya ce muke yi, tambaya ce kawai. Jihar Katsina tana da ƙaramar hukuma 34, an ba wannan biliyan 5, an ba wancan biliyan 5, akwai adalci? Wannan shine abin da ake faɗa don ku yi adalcin muke so. In ba ku san adalcin ba, mu mu faɗa muku mai adalci. Ko da Katsina mai ƙaramar hukuma 34 ka ba ta daidai da Kano, ka yi adalci? Saboda Kano ta fi yawa. A jihar Kaduna ƙaramar hukumar Igabi gaba ɗaya ta fi Bayelsa yawa, ta fi Bayelsa mutane. Ƙaramar hukuma ɗaya a Kaduna. Sannan idan ka ɗauki ƙaramar hukuma ɗaya a Kano, duk ta fi Bayelsa gaba ɗaya yawan jama'a. Kuma ana son kowane ɗan ƙasa ya yi me? Ya samu, tunda magana ake ta me? Ta adalci. Kowa ɗan ƙasa ne. Yadda waɗancan suke 'yan ƙasa, waɗancan su kuma 'yan ina ne? 'Yan ƙasa ne. Wannan ita ce matsalar da muke haskawa, kuma da gangan ake yi. Ga kuma 'yan majalisar mu zaune a nan dai ba su yi mana amfani ba, ba su yi mana rana ba, suna kallo za a ƙware mu, kuma su suka fi yawa. Ko da yake ɗan aiki aka ba su, duk wanda ya ji an ba shi mataimaki, aka ce kai ne mataimakin shugaba, ɗan aike ne sunanka. In za a yi wani taro Ka je ka wakilce shi a nuna ka a NTA. Yadda ko za a zartar da al'amari yana ofis yana yi, kai ne dan aike. Mutane masu wauta, ka ga mutum da digiri 3 amma hawa ne. Digiri 3 gare amma sakarai ne, ana cutar al'ummarsa yana kallo. Kuma wahala suka yi suka zaɓo ka don ka kare 'yancinsu. Majalisa fa gidan taratsi ne, haka Yahudawa suka faɗa. Ka karanta Jewish conspiracy. Majalisa in ba ka da taratsi, kai akwai inda sai ka tashi kayi ashar, in ka je gida ka yi istighfari. Don idan ba ka yi ashar ɗin ba, haƙƙinka bai fita, haƙƙin mutanenka bai fita. Ba wai gida ba ne na kabbara, majalisa gida ne na taratsi, gwargwadon bakinka gwargwadon abin da za ka samu. Ai kana ganin abin da ake a majalisar. Yanzu dai ga abin da ya faru. Wannan tambaya muna yin ta, idan kuma haka ne adalci to shikenan a tafi mu je zuwa. In haka ne adalci, kowace jiha biliyan 5, wasu 'yan ƙananan jihohi wanda ya kamata a haɗe Niger Delta gaba ɗaya, South South a matsayin jiha ɗaya. Ita gaskiya ho guda ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai me? Babu yadda za a yi ka iya tabbatar da daidaito tsakanin al'umma. To kaji, dole ne duk abin da Allah ya yi sai kaga akwai fifiko a tsakani. Manzanni Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah ya ce hatta manzanni da na turo, to wasu na fifita su akan wasu. Daga cikinsu akwai 25 duk sun fi sauran. A cikin 25 akwai guda 5 duk sun fi sauran. A ciki kuma akwai Annabi Muhammad, duk ya fi su gaba ɗaya. Kuma wannan tsari na Allah ne, ko akwai mai gyarawa? To dole a bar shi haka. Yadda Allah ya yi duniya dole akwai fifiko, kafi wani, wani ya fi ka. Sai mutum ya karɓi tsarin Allah ya zauna lafiya. To kaji, Allah da kansa ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi. Allah ya fifita wasu a cikin ku wajen arziki akan wasu. Kai da kaga wani alhajin in ba kiran ka yi ba, ba ka je kusa da shi ba. Kusa da shi ba ka isa ka je ba, kuma dan uwanka ne mutum. In dai ba kiran ka yi ba, ba ka je kusa da shi ba, saboda Allah ya fifita shi a wajen arziki fiye da kai. Kuma ka yadda. Me yasa ka yadda ya fi ka? Saboda tabbaci ne, waƙi'i ne, kana gani ka san ya fi ka. Mu riƙa karɓar gaskiya. To kaji, Allah ya ce mun ɗaga ɓangare wajen daraja akan ɓangare. Shi yasa mu a matsayin na musulmi a wuri uku muke ɗauko magana: Alƙur'ani, sunna, ijma'i. Alƙur'ani, sunna, ijma'i. Duk wata maganar da ba a nan take ba, za ka samu shiriri ta ce. Duk wanda ya tsara littafi ko dokoki sai ka ga mai ba daidai ba a ciki. Da aka samu kiristoci suka fara shiga cikin littafin Bible, Kirista suka fara shiga Bible suna kawo ra'ayinsu banda abin da Allah ya faɗa. Sai ka ga wata magana a can, wane yana da shekara 45 ya yi kaza, a yana ɗan shekara 22, abin da contradiction. Saboda ba Allah ba, Allah a maganarsa babu tufka da warwara. Amma duk wanda zai yi magana ya yi doka sai kaga tufka da me? Da warwara. Haka abin yake tafiya. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Mun ji bayani a ma satin da ya gabata, ita wannan demokaradiyya daga cikin bala'inta tana mai da mu jam'iyya jam'iyya. Tana mai da mu me? Jam'iyya jam'iyya. Wallahi alazim na sha faɗin wannan kuma ina maimaitawa. Idan mutum yana jam'iyyar NNPP, ya fi son kafirin NNPP da musulmin wani wuri, ba abin da ya damai. Musulmi yana PDP ya fi son kafirin PDP fiye da ɗan uwan shi musulmi. Musulmi yana APC ya fi son kafirin APC domin shine ɗan jam'iyyarsa. Wannan shine ciwon jam'iyya, in ya kama ka ka shiga uku, bala'i ne. So kawai kake jam'iyyar ka ta ci zaɓe, ko da ko wanda kuka tsaida ba na ƙwarai ba ne. Idan yau za a yi takara a nan Abuja, mutum biyu suka tsaya, kowace jam'iyya kake kasan ɗaya ya fi ɗaya, kuma ko da kafirai ne sai an ga kafiri mai sauƙin ƙiyayya. Ai ana samu, ko ba haka ba? Akwai kafirin da yana da sauƙin ƙiyayya. Me yasa muke jin tsoron wannan da aka turo mana? Saboda mun san kafiri ne mai bayyana ƙiyayya, ba ya ƙaunar musulunci a fili, sannan kuma ya nuna ya aikata. Dole mu tsorace shi, ko ba haka ba? Kuma mu ƙiyarda mu nuna ba mu so, ba mu ji daɗin abin da aka yi mana ba. To kaji, kai ba a dai taɓa samun tafiyar da ta zo mana da guba ba irin wannan musulun musulun. Ya taho da guba dan ya ɗebo kara da kiyashi, ɗaukar mara sani. Ya ɗebo duk abin da ba ka tsammani, sun ɗebo sun taho da shi, amma duk da sunan musulunci.
Da sunan musulunci. Hatta jihar Legas musulmi suka fi rinjaye. A cikin kwamishina 31 guda 8 ne kawai musulmi. Kai kana arne aka ma alfarma aka zaɓe ka, amma kuma ba za ka ji kunya ba kama yi 50-50 ko ba gaba da yake arne bai da kunya, wanda bai ji kunya Allah ba kai bai jin kunyarka, ai bai ji ta Allah ba. Tunda ya ɗauki haƙƙin Allah na bauta ya ba wani, kai ne zai maka adalci? Bai wa Allah adalci ba, bai wa kansa adalci ba, kai zai maka? Allah ji kan shaggumi. Ba yadda za a yi shaggumi ya yadda a ce a zaɓi kafiri, ba zai taɓa yadda da wannan ba. Ko kwana-kwanan nan ɗan gidan shaggumi Dr. Ahmad ya ce kar ku bari abin ya bar hannunku, ya zama dai naku yake yi. Yanzu mun koma 'yan kallo wanda ake takama da su a nan mimbarin. Na faɗa na ce gwamnonin arewa kun ha'inci arewa, kun cuci arewa. Ai na faɗi wannan, kun sai da mu. Wanda kuka je kuka ba ɗin nan a primary election sai ya ji muku rauni. Yau ya ake ciki? Eh? Kaji yadda aka yi wulli da Malam Nasiru El Rufai. Baka cewa bai da capacity kuma bai san, amma an yi wulli da shi gefe ɗaya, an jefar da shi. Sauran da ba za a iya jefar da su ba kuma an tura su 'yan aika, su ne minister of state, 'yan aiki. In za a yi biki su za su wakilci minista, shi kuma yana can yana masifa ce. Jama'a, wannan abin da ake demokradiyya fa ya shafi rayuwarmu, shi yasa muke magana, kuma ba za mu daina magana kansa ba. Duk abin da ya shafi rayuwarmu da lafiyarmu da rayukanmu da tsaronmu, kai yanzu ma da aka ɗauko ministan tsaro, yana mai tabbatar maka ko akurkin kaji bai iya tsarewa. Duk tsofaffin 'yan sanda ba akwai tsofaffin IG IG ba, ya kamata a ɗauko ɗaya a bashi ministan tsaro, domin dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Tsoffin janar janar a ɗauko ɗaya a bashi, amma mutumin da ko da irin security nan na ƙofar banki bai taɓa yi ba, wannan an yi zalunci. Shi yasa annabi ya ce in aka jingina al'amari zuwa ga wanda bai dace ba, alamun alkiyama ta kusa. Wai kuma mataimakinsa ko state minister shine tsohon gwamnan Zamfara, wanda ya kasa tsare jiharsa, ba inda ake zubar da jinin ɗan adam irin jihar Zamfara. Ya nuna tun daga na ya gwada jiharsa mai mutanen da ba su kai miliyan 10 ba ya kasa tsare su, wannan zai tsare Najeriya miliyan 200? Me yasa ake yaudarar kai? Me yasa rayukan 'yan Najeriya ake magana? Waɗannan da aka ba su tsaronmu a hannunsu, gardama za su yi ta yi da 'yan sanda, gardama za su yi ta yi da sojoji. Shugaban 'yan sanda ya ce haka za a yi yallaɓai, shi kuma ya ce haka nake so. Ba shi ne abin da za a yi ba, saboda an haɗa mai aiki da wanda bai san aikin ba. Ana gaya wa mutane abin da ya kamata, amma ba za a yi abin da ya dace ba. Babu wanda ya iya tsaro sai wannan, babu shi ne. Ka taɓa ganin ƙasa in ba tsaro ba za ka gan mu a nan wurin? Idan ana hayaniya nan, sallan ma musulunci ya yafe mana. Juma'a tana faɗuwa a kanka in ba tsaro, in ka san ka je rayuwarka na cikin haɗari. Tsaro ba wasa ba ne, ba a siyasantar da tsaro. Na yi wannan magana a mimbarin nan, ba a siyasantar da tsaro. Idan ma za ka siyasantar da wajen satar kuɗi ka je ka karata, amma tsaro ba wasa ba ne. To kaji wannan kawai an cefanar da mu ne, cefane ne kawai. Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan demokaradiyya wai tamu ma jaririya ce kenan, mun ga inda ta kai mu. Allah ka sa kar ta girma. Wai mu tamu jaririya ce fa, mutane na ɗauka abin na wasa. Wai Najeriya jaririyar demokaradiyya. Kai malam, idan wannan jaririya ta ji mana ciwo, in ta girma ya za a yi? Allah ya sa kar ta girma. To kaji, duk da dai ba abin kirki ba ne, amma wanda Allah ya taimake su aka watsar da wannan tsarin, ai sai godiya Allah. Ita wannan demokaradiyya kullum ba su da magana wai sai ba mata yanci, a ba mace yanci, a yanta ta, wai mace ba ta da yanci. Menene manufarsu? Shine naqalaha min al-jahiliyyatil qadima ila al-jahiliyyatil mu'asara. Ana ɗauko ta ne daga jahiliyyar baya, zamanin jahiliya na da, tsohuwar jahiliya, zuwa ga sabuwar jahiliya. To kaji, ana zaluntar mace da sunan wai ana bata yanci. Mace a fito da ita bisa titi, ka ga mace wai ita ma 'yar siyasa ce. Wani sharri sai demokradiyya. Kai ko dan biri ka ga dama a demokradiyya kana iya zabi. Shi yasa ni ko biri aka zaba ko kwado ba ban haushi ba, saboda ana iya zaɓe. Ko dan biri ko kwado duk ɗaya ne.
Saboda tsarin ne abin kallo. Idan Allah ya ce ya hana, misali Allah ya ce mace ta zauna a gida, wa qarna fi buyutikunna, Allah ya ce mata ku tabbata a gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kar ku yi fita irin ta jahilan farko. Demokaradiyya tana ce mata ku fito, kuma ku zama kun tsaya takara, a dama da ku, kallabi tsakanin rauna. Allah ya ce eh, su sun ce a'a. Aiko ba za a ga da kyau ba, ba za a ga da kyau ba. Allah ya gyara zuciyarmu. To kaji wannan abin da ake gaya wa mata, wai faɗar albarkacin baki, mace ta fito gidan rediyo ko gidan talabishin tana taratsi. Asali mace bai kamata ta yi magana ba in ba dole ba. Mace ko muryarta ba a son ji. Shi yasa zamanin Annabi Muhammad, kuma wannan shine umarnin sa har ranar tashin alkiyama, idan mace na tafiya, Annabi ya ce ku bi gefen hanya, tsakiyar hanya na maza ne. Idan mace za ta yi magana, Annabi ya ce ta sassauta murya har a cikin sallah, kada ta ɗaga murya. Mai littafin Risala ya ce wal mar'atu dunar rajuli fil jahari, mace kar ta ɗaga murya ya kai irin yadda namiji ya ɗaga, saboda muryarta wasu malamai sun ce matsaraici ne. Sai aka ce ki fito gidan rediyo ki taratsi, ki yi zage-zage, ke ma ki nuna an cuci mata, Allahu akbar, ba za mu yadda ba, a ba mu haƙƙinmu, mu ma a dama, mu ma a yi da mu. Kai malam, duk mata da ta fito titi, ka san wannan ta raba, wato me ake cewa, ta raba abin nan da addinin musulunci. Allah ya gyara zuciyarmu. Duk wannan sharri ne na demokaradiyya, a mai da mace baiwa. Sai dai abin da muke gaya wa iyayenmu mata, wallahi mata ku sani, duk matsayin da ya mace za ta kai, tun daga kansila har shugaban ƙaramar hukuma, har zuwa gwamna, har shugaban ƙasa, mace ba za ta yi daraja ba sai radda aka jingina ta da namiji. Kun gane magana? Duk matsayin da mace za ta kai, a ce miki minista, a ce miki gwamna, a ce miki shugaban ƙasa, a ce miki kaza, duk matsayin da ɗiya mace ta kai ba ta daraja sai radda aka jingina ta da namiji, aka ce matar wane, to daraja ta kenan. Sai radda aka ce matar wane ko ɗiyar wane ko maman wane, sai ta daraja. Amma in ba haka ba, kawai za ta tafi ne, amma darajar babu. Ki san wannan. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka wannan demokaradiyya to dai ya timmul i'timadu alal kasra. Daga cikin illar demokaradiyya, yawa ake kallo kawai, ba a lura da ilimi ko cancanta ko tsarkin mutum. A demokaradiyya fala farqa bainal alimi wal jahil, da malami masani da profeso, da ƙuri'ar profeso da ƙuri'ar ɗan wiwi duk ɗaya. A demokaradiyya profeso da ya san ciwon ƙasa da wanda ko firamare bai ba, duk balun ƙuri'ar su ɗaya ne. Ai kaga babu hankali ciki, saboda ba inda Allah ya taɓa haɗa masani da wanda bai sani ba, ba sa taɓa zama ɗaya. Mafi yawan wahalar da muke ciki ma jahilai da wawa yake kai mu, ko ba haka ba? Da ɗan daudu, idan aka samu malamai biyar suka ce wane ya cancanta ya wakilce mu, ‘yan daudu 10 suka ce a'a, ba mu yadda ba. Yanzu ‘yan daudu sun kada malamai, ‘yan daudu 10 sun kada malamai biyar. Don haka kaga yanzu wannan wakili ya zama wakilin ‘yan daudu, ko ba haka ba? Ana nuna wa mutane musuluncin nan, yana auna maka ga musulunci ga abin da ba musulunci ba. Don haka wannan demokradiyya masu yin ta su san mun santa tun da aka kawo ta, in ban da talauci da bala'i har yanzu dai ba mu dai ba mu ga ranar ta ba, ba mu ga ranar ta ba. In ma kuna so ku kwaɗaita mana demokradiyya, da sai ku yi mana irin ta Turai, aƙalla dai can tasu da ɗan haske haske, ƙaryar ba ta kai irin taku ba. Eh, su ƙananan ma'aikata abin nan maƙaryata, ku ne manyan. Allah ya gyara zuciyarmu. A demokaradiyya duk tsarkinka da lalacewar mutum ba bambanci. To kaji, kawai ana jefa ƙuri'a ne ga wanda ya ba da kuɗi. Shi kuma Allah ta'ala ya faɗa cikin Suratul An'am, ya ce wa in tuti aksara man fil ard, mafi yawa daga cikin mutanen duniya in ka bi abin da suke so fa, haka Allah ya gaya wa Annabi, ya ce yudilluka an sabilillah, za su raba kama kwata-kwata da hanyar Allah. Mafi yawa, Allah ya ce mafi yawan mutane in ka biye ra'ayinsu za su raba ka da hanyar Allah, saboda ba abin da suke bi sai zato. To kaji, ai an riga an wuce wurin. Mutum ne ya sa kuɗin shi ya saye ku a primary election, ya saye ku, ya biya, ya saye gwamnoninku. Malam, dole ya maida ku 'yan aika.
Ko ba haka ba? Yana da wata magana ya ce kwaɗayi mabuɗin me wahala. Kaji, don haka muna roƙon Allah kada ya kama mu da laifin wawayenmu. Daga cikin sharrin demokaradiyya, ana amfani da ita a matsayin makami li isqati man la yurda min az-zu'ama, saboda a faɗo da gwamnati ƙasa. Faman la yurda, duk wanda ba a yarda da shi ba, yusallatu alaihi al-ilam, sai a hada shi da yan jarida. An gano mugu ne, an gano wuri kaza ma ka ƙi yin abu kaza, ran kai daɗe an ce kayi kaza, kafin ka ce wani abu an fara tawaye. Haka aka yi wa ɗan yan Libya. Yanzu babu wani ɗan Libya face yana mafarkin ina ma Gaddafi zai dawo. Ko ba haka ba? Amma da an ziga su, an yi amfani da jarida an ziga su. Ku daina yadda ana ziga ku, ƙarya ce. To kaji, ƙarya ce. Mutum nawa muke da shi wanda ya kuka ana saida muku taliya ₦80 sai ya fashe da kuka ce an cuci ɗan Najeriya, bai kamata ya saye ta sama da 40 ba. Ana saida muku mai 100 da kaza, ya fashe da kuka ce ya kamata ku sayi ₦50. Sai Allahu akbar, ga mai kwatan mu. Ba haka ake yi ba. Ashe maƙaryaci ne, ashe mayaudari ne, maha'inci ne. Ba yadda za a yi ka shiga demokaradiyya ba kai ƙarya ba. Idan ka shiga demokaradiyya, farin gemu bai hana ka ƙarya. Shekaru za ka gani ga su amma na banza. Duk wanda ya tsoma kafa a demokaradiyya, ina mai tabbatar muku ko limamin Makka ne sai ya ƙarya. In dai ya shiga demokaradiyya, wallahi sai ya yi ƙarya. Don gaskiya bai aiki a demokaradiyya. Ka karanta Jewish conspiracy, abinda suke cewa labudda li talibil hukumi min al-iltijai ila al-makari war riyai. Duk mutumin da yake neman wata kujera a demokaradiyya sai ya iya kulla makirci, sai ya iya yin riya. Ranar Juma'a yanzu ina masu bi suna ɗauko mana sallolin 'yan takara? Yanzu kuna gani da duk inda suka yi sallah, yau ya yi sallah a Yoruba Mosque, gobe ya yi sallah a National Mosque, jibi ya yi sallah a Annur. Ba haka suke yi ba. Yanzu ina wannan abun? Yanzu maganar mulki ake, ba sallar Juma'a ba, ta riga ta wuce. Sallah ce dama ta a nuna muku ni ma musulmi ne, ina iya rawa a tsaye, sallah a zaune. Duk ba wannan ba. Yadda ka san drama episode episode, haka aka yi. Yanzu ya wuce. Muna ɗanɗana kuɗarmu. Da kaina na sai buhun gari niƙaƙƙe ₦52,000. Da yake ni babban gida ne, ina ga sati ɗaya ya ƙare zuwa kwana 10. Da na koma sai aka ce ai 70,000 ne da kenan. Na ce a'a, satin can ne. Aka ce ai da kenan, kana maganan farashin da ₦70,000 haka ake sai da shi. Ba mu ba, waɗanda kuka yarda da su yan BBC sun ce ba a taɓa yin tsada abinci ba irin na bana. Kaga ba ni na faɗa ba, bare ka ce na sa maka ido. A'a, ba ni na ce ba, su suka ce. Na wace irin al'amari ne? Me ya haka? A ina za a tsoma kai a ji sauƙi? Amma mutane da an yi magana a koma tsarin demokaradiyya, kai ka ce wata tsiya ce demokaradiyya. Yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Hai, demokaradiyya ita ma wata tsiya ce mai zaman kanta, ba ta da wani alkhairi. Allah ya gyara zuciyarmu. Daga ƙarshe, ya ku ƴan uwa, mu sani cewa wato na yi magana kan wannan. Wannan koke ne muke yi don girman Allah a taimake mu a sake duba fannin tsaro. Mu ba mu gamsu da waɗanda aka ba su fannin tsaro ba. Mu 'yan Najeriya ne, in dai domin mu ake yi. Waɗanda aka ba su tsaro a matsayin jagorancin tsaro ba mu gamsu da su ba, don mu ba mu wasa da tsaro, saboda rayukanmu ne. Yawwa, rayukanmu ne, kuma komi za ku yi mana sai mun faɗa. Ba abin da za ku yi mana wanda Allah bai mana ba. Waɗanda aka ba tsaro mun tabbatar ko akurkin kaji ba su iya tsarewa. Mu wannan ita ce fahimtar mu da su. Akurkin kaji ba su iya tsare shi, bare ƙasa. Ƙasa ko ba wasa ba ce, ba gona ba ce malam. Ko gona za ka yi gadi sai ka da kafa wando, bare ƙasa. Wannan muna kira don girman Allah a tausaya mana, a duba wannan, bai mana ba. To kaji, mutane suna son demokaradiyya saboda sun jahilci menene demokaradiyya. Cin karo take da musulunci. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad wallahi bai taba tura mutumin da bai iya abu ba. Annabi bai taba yi ba.
Akwai aikin da za a ga Abubakar zaune, ga Umar zaune, ga Usman zaune, duka annabi sai ya ƙyale su, sai ya kira wani, saboda ya san wajen shi ne, shi ya iya, sai annabi ya tura shi. Bahaushe ya ce wanda ya iya ya huta. Haka annabi yake yi saboda ya nuna mana cewa wanda ya san abu shi ake turawa ya yi wannan aikin, ba wanda bai san shi ba. Wace irin ƙasa ce wannan? Gwargwadon abin da ka ba da, gwargwadon mukamin da za a baka. Kasuwanci ne ake da mu. Daga cikin abin da ke sa mutane suna son demokaradiyya akwai zalunci na shugabanni da fifita kai. Sai a ce a koma demokaradiyya mu huta. In an koma ba za ka huta ba. Tun daga 1999 a zuwa yau, ban tsammanin an huta. Da wuya idan an huta daga 1999 zuwa yau. Daga cikin abin da ya sa mutane ke son demokaradiyya, saboda demokaradiyya tana sake mutum akala ya lalace, ya buɗe muku hotel ko gidan lalacewa da gidan baɗala, saboda demokradiyya ake yi. Ka taɓa shi ya ce demokradiyya ake. Abin da ya sa mutane ke son demokradiyya, ita kaɗai ce ke haɗa musulmi da kafiri su zama ɗaya. Allah kuma ya ce ba ɗaya ba ne. Afa naj'alul muslimina kal mujrimina. Allah ya ce wanda ya imani da ni, ya yadda da annabi na annabi Muhammad, kuma na haɗa shi wuri ɗaya da wanda bai yadda ba, suna zama ɗaya? Ba ɗaya ba ne. Daga ƙarshe mu sani ya ku ‘yan uwa, wallahi mu dai a nan Abuja, musamman in kai musulmi ne, sai ka ta addu'a akan abin da ya same mu na abin da ba mu so ba, irin jagorancin da aka yi mana karfa karfa, ba mu goyon bayan shi kuma ba mu gamsu ba. Sai dai kawai abin da Allah ya jarabce mu da shi mu karɓa a matsayin jarabawa. Amma tun da bakunan mu ne, ba za a hana mu yin addu'a ba. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga dukkan sharrin da ya kunso ya taho da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaykum. Ila salatikum yarhamukumur rahman.